أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Kafin mu je kan maganar mu na cewa me yasa ya kamata mu haddace Qur'ani, Allah subhanahu wataala ya ambaci mutane guda huɗu a Qur'ani, guda huɗu daban-daban. Na farko ya ce, faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahum fil akhirati min khalaq. Yace a cikin mutane da akwai wanda suke neman duniyarsu a wajen Allah, to a lahira ba su da rabo. Sai ya ce mutum na farko kenan. Na biyu ya ce wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Yace daga cikin su har yanzu da wanda suke neman duniyansu da lahiransu a wajen Allah, wannan mafiya yawan mutane kenan. Sai ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu, wa'innan su ne suke da rabon abin da suka aikata, ma'ana abin da za su samu abin da suka aikata. Ma'ana in ma na duniyan ne za su samu duniyansu, in ma na lahiran ne za su samu na lahiransu, daidai iya gwargwadon aikin da suka yi, daidai abin da za su samu. Wannan mutum na biyu kenan. Na farko duniyarsa ba lahira, na biyu duniyarsa da lahiransa, wannan mafi yawan mutane. To waye na uku? Shine wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ra'ufun bil ibad. Akwai kuma shi kuma ba abin da yake nema a gurin Allah sai yardan Allah. Yardan Allah kawai yake so, ba duniya ba, ba lahira ba, yardan Allah yake so. Wannan mutum na uku kenan. Waye na huɗu? Na huɗu shine wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Na huɗu shine wanda shi Allah ɗin gurgungum yake so, ba yardan Allah ba, ba duniya ba, ba lahira ba, Allah ɗin gurgungum yake so. To wannan mutane huɗu kenan da Allah ya ambata a Qur'ani. To kai za ka zaɓa wanne kake so ka zama, wanda bai da rabo a lahira duniyarsa kawai yake nema, ko kuma wanda yake neman duniyarsa da lahira, wanda mafiya yawan jama'a haka suke, ko kuma yardan Allah, ko kuma Allah ɗin gurgungu. Wannan kenan. Kaga wannan kenan. Allah subhanahu wata'ala yana da adalci a komai nasa. Zaka duba zaka ga adalci ne ko ina. Idan ka duba ƙasan Afirka da ƙasashen Larabawa da Asiya, su India da Pakistan da Afghanistan da su Indonesia, idan ka duba ko ina Allah ya raba abubuwansa. A duniya ba inda za ka je, ba ƙara da za ka je da ta kai Afirka mahaddata Alƙur'ani. Ba inda ya kai Afirka mahaddata Alƙur'ani, ƙasa Afirka na baƙin fata, musamman Najeriya. To kaga Allah ya ba mu Alƙur'ani kenan, kuma ba wanda ya kama biya ta a rana. Za ka samu aramar da a rana zai biya ma Ƙur'ani daga farkonta zuwa ƙarshe, wanda da wuya ka samu a inda ba Afirka ba. Na biyu, Asiya idan ka je ba inda ya kai su yawan mahaddata hadisi. Za ka samu mutum ɗaya haddace kutubu sitta gaba ɗayansu, wanda ba muktasar ba, ba muktasar ba, kutubu sitta gaba ɗaya a irin su Indiya da Pakistan da Afghanistan da sauransu. Duk inda ba inda ya kai su mahaddata hadisi da yawan biya ta. Sai na in ka zo ƙasashen Larabawa kuma sun fi mu mafiya, sun fi mu wanda suka fi fahimtan ma'ana hadisi da Ƙur'ani, ma'ana addinin Musulunci, sun fi mu yawan wanda suka fi fahimta. Ana ban ce a cikinsu da akwai wanda ya fi duk duniya ba, amma mafiya yawancinsu sun fi mu adadin mafiya yawancin mu fahimtan Ƙur'ani da hadisi. Ƙasashen Larabawa kenan, irin su Masar da Morocco da Algeria da Saudi Arabia da sauransu. To sun fi mu mafiya yawancin fahimta. To amma idan ka je ƙasashen Turawa kuma, su kuma za ka kalla Allah ya ba su Sun fi naffaza abin da addinin Musulunci ya zo da shi, duk da su ba su yi imani da shi ba. Misali, a can za ka samu mutumin da zai kai ƙaran shugaban ƙasa kotu, kuma ya ci nasara a kotu, a masa adalci, a bashi gaskiya, wanda da wuya hakan ya faru a inda ba irin can ba. Zamantakewan za ka kalla maƙoci ba ruwansa da maƙoci da daidai iya sauransu, duk da ba su yi imani da abun ba, amma za ka ga kaman sun fi mu naffaza abin da addini ya zo da shi a rayuwarsu na yau da a rayuwarsu na da junansu, mu'amala da junansu da wannan ɗinsu. To wannan kenan. Kaga Allah sai ya rarraba abun. Afirka haddan Kur'ani, Asiya hadisi, fahimtan Kur'ani da hadisin a ƙasashen Larabawa, duk da su da wuya ka samu mahaddata masu yawa. A ƙasashen Turawa kuma naffaza execution na addini, naffaza abin da addini ya zo da shi. To aikata shi kenan. To kaga yadda Allah ya raba kenan. To idan ka duba, duk wanda Allah ya alaƙanta shi da Alƙur'ani ya fi duk wanda ba shi ba. Misali, Jibrilu alaihi salam ba shi kaɗai ba ne mala'ikan da yake kawo Allah subhanahu, ba shi kaɗai ba ne mala'ikan da yake kawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wahayi. Da akwai mala'iku da suke kawo Annabi wahayi, amma da yake shi yake kawo Ƙur'ani, sai zama ya fi dukkan mala'iku. To a ce Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fi dukkan annabawa, a ce babban mu'jizansa Alƙur'ani, bayan mu'jizozi da ya yi da ruwa ya fito daga hannunsa, amma a ce Alƙur'ani ita ce babban mu'jizansa, ba yubrihu lakma wal abrasa irin na Annabi Isa ba. To kaga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sai Allah ya girmama Ƙur'ani da shi sallallahu alaihi wasallam. To ba zai yi Allah ya ɗauka abin da ya fi so ya miƙa ma kai kuma ka ce na wani yana burge ka ba. Duk abin da Allah ya baka, Allah ba zai baka kaman Ƙur'ani ba. To ba zai yi ka waiwaya ka ce wai Allah ya baka wannan babban girmamawa, ka juya ka ce a'a, Allah ya baka gwal, ka juya ka ga tagulla a hannun wani ka ce ai ya fi ma kyau ba. Ma'ana a bashi gwal ɗin a baka tagulla, kaga an ma wayo kenan. To idan ka duba system ɗinmu na Najeriya, a kowane mataki a social life kamar an mana nisa daga fannin ci gaba na ƙasa da sauransu da infrastructure da komi da komi. To ba abin da muka fi sauran duniya da kamar mahaddata Alƙur'ani, da yawan mahaddata da yawan masu biya Ƙur'ani. To yau ko sai mu waye gari mu ce a Allah mun ajiye ma Ƙur'anin nan, ka ba mu wani abu daban. Ma'ana mu wurgar da Ƙur'anin nan mu ajiye ta a gefe, mu ce Allah ya ba mu wani wanda ba shi ba, kaga ba mu yi wa kanmu adalci ba. Ita kuma wannan rayuwa tana da albarka. Idan ka ƙirga a rana kana da 24 hours, a shekara kana da kwanaki 365. Kana da time ɗin da za ka haddace Ƙur'ani idan Allah ya baka dama. Misali, kamar yanzu yaro yana ƙarami an kai shi makarantar haddan Alƙur'ani, kafin ya kai shekara, da safe yana zuwa bokon shi, da yamma ya je haddan Ƙur'ani shi, ko da yamma ko akasin haka. Kafin ya kai shekara 15 ya haddace Ƙur'ani. Balle yanzu an samu ma da akwai makarantun da suna Ƙur'ani kuma suna primary da secondary. Yaro kafin ya gama, ya gama secondary tare da haddan Alƙur'ani a kanshi, kafin ya je university tare da Ƙur'ani, ya je university yana mahaddaci. Duk inda zai je a rayuwa, in ma zai masters ne, in ma wani abun zai shiga daban ko kasuwanci ko wani abu, a ce kuma arama ne mahaddaci yana zaune zai biya Ƙur'ani shi, me yafi wannan? Tun da yanzu an samu makarantun da suke haka. Rayuwa na da albarka idan ka ƙirga shi. Amma ka je misali ka cire ɗanka a karatun Ƙur'ani ko a abu, ka ce je zama shushena ko je ya nema sana'a, shi bai je ya samu kuɗin ba, bai je zama mai kuɗin ba, kuma shi bai zama mahaddacin Ƙur'ani ba. Ka ga an yi asara, duk da dai musulmi ne ba za a ce an yi asara ba, amma dai bai rabauta kamar wanda ya haddace Ƙur'ani ba. Idan muka duba ladadakin da suke Ƙur'ani. To Allah ya girmama mu da Ƙur'ani, ba abin da ya kai Ƙur'anin nan.
Shehunanmu kana gani, Shehu Tijjani, Kur'ani, Shehu Ibrahim har yake addu'a: "Waltajal hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim." Sheikh Dahiru Usman Bauchi da sauran 'yan uwansa manyan shehunai duka Kur'ani suka sa a gaba. To Allah ya ba mu zaman lafiya da junanmu, ya ƙara mana yawan mahaddata Alƙur'ani, ya saka iyayenmu da iyayen iyayenmu alkhairai da suka ɗora mu kan haddan Alƙur'ani mai girma, ya ba mu zaman lafiya a ƙasarmu.